Tashar Kundin Shahara.
Ganduje ya ba da umarnin gudanar da sallar Juma'a da sallar Idi a jihar Kano, amma sai dai ya gindaya wasu sharuɗɗa guda huɗu.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yaƙi jahilci a ƙasata.
Ni ce ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya amince da a ci gaba da gudanar da sallolin Juma'a da kuma sallar Idi, duk da cewa gwamnatin tarayya ta tsawaita dokar zaman gida a jihar.
Yo karatu.
Da ilimi ne ake zama komai.
In babu karatu ba ka zama komai.
Ana iya tunawa cewa a ranar Litinin da ta gabata ne gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ta ba da umarnin tsawaita dokar kulle a Kano har na tsawon makonni 2.
Ba ka zama jagora sai ka yi karatu.
Makaranta tushen zama.
Mashawarcin gwamnan akan sabbin hanyoyin sadarwa na zamani Salihu Tanko Yakasai, cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin 18 ga watan Mayu, ya ce a yanzu gwamnatin Kano ta sake nazari akan dokar takaita zirga-zirga.
Na ilimi ga kiɗi.
Babu shakka kana zama komi.
Duk wanda ya yi
A baya dai an sassautawa al'ummar Kano dokar kulle a ranakun Litinin da Alhamis na kowanne mako, wanda hakan ya sa mutane suka ɗan ji dama-dama.
Mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zamo rago.
Sanarwar da hadimin gwamnan ya wallafa akan shafinsa na Facebook ta bayyana cewa gwamna Ganduje ya sahalewa al'ummar Kano damar ci gaba da yin sallolin Juma'a da sallar Idi.
Ya yi shi bai zamo rago ba.
Mu bar zaman banza mu yi karatu.
Mi ilimi.
Ana sa ran sallar Idi ta ƙaramar sallar bana za ta kasance a ranar Asabar ko Lahadi, duk dai ranar da ta kasance 1 ga watan Shawwal a kalandar Musulunci.
Banza mu yi karatu.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
Salihu ya ce gwamnatin ta yanke shawarar hakan ne bayan doguwar tattaunawa da ta yi da manyan malaman Musulunci na jihar Kano guda 30 a fadar gwamnatin.
Mi yaƙi jahilci a ƙasar Hausa. Mi ilimi.
Daga ƙarshe gwamnan ya amince da shawarorin da aka yanke yayin taron, inda ya amince akan sassauta dokar kulle a ranakun Lahadi, Laraba da kuma Juma'a.
Shi amma hita duk wanda ya yi shi bai zamo rago.
Sai dai gwamnatin Kano cikin sanarwar da ta fito daga bakin kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ta gindaya wasu sharuɗa da za a kiyaye a masallatai.
Isa amma na rata. Malaman ƙasar Arewa su a tushen yamma.
Domin rage cunkoson jama'a, kwamishinan ya ce za a gudanar da sallar Idi a dukkanin masallatan da aka saba gudanar da sallolin Idi a faɗin jihar.
Abin da ya zan malami ne ya masa gata. Mahukunta ba su
Sharuɗan da gwamnatin ta gindaya sun haɗar da: na ɗaya, a taƙaita ba tare da an tsawaita doguwar huɗuba a masallatan ba. Na biyu, duk wanda zai shiga masallacin Juma'a sai ya sanya takunkumin rufe fuska.
ƙasata. Sai mu dage mu kyautata musu don ilimin mu ce.
Sai kuma sharaɗi na uku wanda yake cewa duk wanda zai shiga masallaci sai ya wanke hannayensa da ruwa da sabulu ko kuma sinadarin wanke hannu wato sanitizer. Na huɗu, a tabbatar an ba da tazara wurin haɗa sahu a cikin masallatai. Na biyar, babu shagulgulan sallah irin su hawan sallah, kamar yadda sarakuna suka saba a lokuta na baya.
Domin ilimin ƙasar Hausa.
Ina kira kira da babbar.
Daga ƙarshe kuma gwamnatin Kano ta kafa wani kwamiti da zai yi rabon kayan tsafta ga masallatan, gami da tabbatar da an kiyaye dukkanin sharuɗa da gwamnatin ta gindaya.
Shi bai zamo rago ba.
Yanzu labari zana baku abin da
Haka kuma gwamnatin Sa'udiyya ta umarci al'ummar ƙasar da su gudanar da sallar Idin bana a gidajensu bayan samun dalilin wata sabuwar fatawa ta majalisar malaman ƙasar.
tahi sai ya tashi ya nihi gona dan ya samu abin.
Sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa shugaban majalisar malaman ƙasar da ya ba da fatawar, Abdulaziz Ashek, ya ce ya halasta a gudanar da sallar Idi a gida duba da annobar da ake fama da ita.
Ya karatu a waga rana. Wata rana ya zo gurinsa.
Haka zalika shehin malamin ya bayyana cewa ita ma zakar fidda kai ba sai an bi gida-gida ba duba da dokar zaman gida da aka sanya. Lamarin da ya ce za a iya bayarwa ta hannun ƙungiyoyin bayar da agaji.
Amsa iya ganina. Sai ya ce masa yana da aiki kuma ya
To da fatan dai Allah ya shige mana gaba kuma ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu don alfarmar annabin rahama, annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Kar ku manta ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Jahilci walla bai da rana.
shi na gani an ka ɗora wani.
Jahilci walla bai